Kano sabuwa fil. Yanzu haka dai za a iya cewa jihar Kano ta zama tamkar wato wata daren 11. Alhamdulillahi, kamar dai yadda kuke gani, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zababben gwamnan jihar Kano da kuma kotu ta tabbatar masa da nasara ta hanyar kayar da jam'iyyar APC wacce take adawa da shi. Yanzu haka dai jiya an gama tarba Abba Kabiru Yusuf ɗin, kuma ya gudanar da jawabai masu jan hankali ƙwarai da gaske. Gwamnatin ta Kano dai ta ɗau alƙawarin cewa mai da hankali wato ɓangaren matasa akan abin da ya shafi ilimi, wato lafiya da kuma bunƙasa wato hanyoyi na tattalin arziki na matasa. Gaba ɗaya dai jihar Kano yanzu haka za a iya cewa hankali ya kwanta, musamman ma a tun bayan samun nasara wato daga kotun ta ƙoli da ta tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda muke kawo sharhi dangane da abin da ya shafi jihar Kano. Yanzu haka dai za a iya cewa jihar Kano ta koma sabuwa fil a leda sakamakon wato nasarar da gwamna Abba Kabiru Yusuf ya yi, wanda kuma ake ganin cewa abin ya zo da bazata da kuma abubuwan mamaki kan waɗannan hukunce-hukunce. Mutane da dama dai ne ke ci gaba da taya Abba Kabiru Yusuf ɗin murna. Kuma a jiya ne aka yi dandazon tarbo Abba Kabiru Yusuf ɗin maza da mata, inda aka nuna ma Abban kara a wato da kulawa, wanda kuma za a iya cewa hakan ya kawo Abba ga zuwa har cikin dare filin Mahaha, wanda aka gudanar da taro domin wato bayyana wa duniya da kuma al'ummar jihar Kano godiya ta musamman wato saƙon Abba Kabiru Yusuf ɗin. Wato ya dai jawabi dangane da ƙauna da aka nuna masa da kuma irin nasara da abubuwan mamaki da suka faru. Sannan kuma Abba Kabiru Yusuf ɗin da mataimakinsa sun jinjina ma shugaban ƙasa da kuma Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa kenan, a wato bisa jajircewarsu ta ganin an aiwatar da gaskiya ɓangaren shari'a, maimakon su shiga wato su yi shishigi ko kuma su yi amfani da ƙarfin mulkin su wajen karɓewa kamar yadda 'yan APC ke so.